Ko aka ce Alhaji Salisu Majigiri shi zai takara, for example, waɗanda ke complain ɗin na yanzu da dole sai an sa su ciki kamin a yanke hukuncin, su ma suna dalilin da za su ce, "Eh, mu ma da mu aka yanke hukunci." Amma zaman da ake yanzu, ni magana su kawai ba a yanke hukunci da su ba, ba san abin da ke faruwa ba. Sabo ni zaman da nake yanzu, a matsayina ni ban ga wani dalilin da za a ce Salisu Yusuf Majigiri kai takara ba. Kowace iri ce, yana dama ya yi ta, kuma mutanen da suka tsaye da shi takara suna damar su yi su tsaye da shi takara. So wannan a lafiya lau yake, ban da wani dalili. Ina jin na an samu wani tambaye ko har ma na ƙara ba da bayani. Sai abu na biyu, tambaye da kai mani, ka ce mani wai shin to ni me matsayin takara ta ga shayin ban sai fom ba? To ni tsakanin Allah ba sai fom ba, yes, gaskiya ne, na jam'iyyar PDP. Kila wasu kuma in sun gani za su dalili na kin sayan fom na ce yayi tsada. Kuma zan ba da bayani wanda duk bai bayan na faɗi wannan, na ga rubutu da yawa a cikin Facebook da other places, social media. Watan in ana abun ko mutane tausayi suke bani. Abin da yasa ake bani tausayi, wanda ke zuwa social media ya rubutu, to shi yana ma da ilimin da zai zo social media din ya rubutu. Ko ba komi ya san yadda zai rubuta a Facebook, ya kuma san yadda zai post, yana da wayewa, kuma ya sai zai rubuta a gane, ko ba komai. To in ko za ka ƙara wasu abubuwa a kai, sai ka ce kila kuma yana da sha'awar siyasa, saboda maganar siyasa ake. To sha'awar siyasa ko ya takara ko kuma a kafa gwamnati ta kirki don a taimaka ma al'umma. Now, cikin abubuwan da wasu ke rubutawa, har wani cewa ya ai kila bai da kuɗin sayan fom ɗin ne, shi yasa ya ce ba zai saya ba. Wallahi ba magana kuɗin sayan fom ba ne, magana ce ta struggle nake for other people irin ku. Wallahi in aka bar abubuwa suka taɓa suka ringa tafiya haka arbitrarily, a sa kuɗi a ce kaza za ka biya, to nan gaba sai an sai da fom naira miliyan 100. Wallahi ko ɗin takarar gwamna sai an sai da shi na miliyan 100. Wannan da aka sa shi miliyan 21, mutane na complain. Ni ne magana da mutane, shugabanni da yawa a jihohi daban-daban na jam'iyyar PDP, complain suke, amma ba mai hito ya magana. Why? Now, abu na farko kenan, in ko aka bashi ya ci gaba ta ko sai an sa form, a sai form naira miliyan 100. In baka naira miliyan 100 baka cikin sayan form. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, matasa ku duk gurin ku, duk buƙatar ku, duk yadda kuke ganin kun isa, duk yadda kuke ganin kuna iya so ku samu, an hidda ku, because cikin ku mutum nawa ke da naira miliyan 21 ko a gida? To kuma abin da aka ce, ku saurara ku ji, abin da aka ce, in baka da naira miliyan 21 ba ka ma iya shiga cikin mutanen da za a ce wane na nema. Jiya wani yaro ya zo wurina, dan takarar gwamna ne shi ma a jam'iyyar PDP, kuma na san shekarar shi 2 yana wannan hidimai ta takarar gwamna. Although he is not qualified really, because shekarun shi ma ba su kai ba, ko 30 bai ba, amma dai abin da ke akwai shine yana da kuduri, yana da niyya, yana da dalilin da yasa yake son ya wannan abun, kuma shi gani yake kamar yana representing matasa, cikin matasa ya fito yana takara. Sai na ce, ya zo wuri na yana complain naira miliyan 20. Na ce, a to ai ku matasa ai ya rage muku 50%, so abin da zaka nemo yanzu naira miliyan 10, 11 shine abin da zaka nema ka je ka sai. Na ce ko da ke dai you are not qualified. The first thing da na yi mashi magana, na ce mashi, the issue is shekara ka 2 ni na sani kana bin mutane kan wai kar kana so kai takara, saboda ka sha zuwa nan inda ofishi na yake ku meeting da mutane daga local government by local government. Ka sha ɗauko hoton ka je wata local government, ko Bakori ko Malumfashi ko Sandamu ko ina, ka tuturo min hotunan kana kuna can kuna meeting da matasa yan uwanka. Na ce, but unfortunately dukkan ku matasa an excluding ɗinku daga takarar gwamna. Ko da ka kai shekarun naka san kai, in baka da wannan kuɗin ba za ka iya ba.
Ko da shekarun ka sun kai, in baka da wannan kuɗin ba ka yi ba. Kaga an cire ka daga cikin buƙatar ma ka ci ma kanka burin da kake so ka cin mashi, kawai saboda mi? Saboda wai baka da wasu kuɗi da ake so a samu.
Mulki ya fi ƙarfin talaka kenan.
To ba wannan ba ma kawai, ba wannan ba ma kawai. Duk iliminka, duk basirarka, duk ƙwazonka, duk yadda kake ganin kai a cikin zuciyarka kana iya sa mutanen gari duka, talakawa, real talaka, ya zaɓe ka, abinda jam'iyyar PDP ke ce maka, in baka da naira miliyan 21, kar ma ka kula, kar ka zo kusa da mu, wari kake yi. This is exactly what the party is saying, cewa baka isa ba, kar ka zo kusa da mu. Now, ni abin da nake cewa, duk wanda zai ce ko dan bai da kuɗin sayen fom ne ko dan mine ne, ya je ta cewa. Ina da iya bada misalai da abubuwa guda biyu. Ofishin da nake da inda nake ba mutane training da inda nake komi da komi, ka je ka duba shi a Katsina, ka ga ya wuce naira miliyan 21. To in ya wuce naira miliyan 21, ni ma ina iya yin abun da wasu ke yi, in sai da kaddara ta in je in siyo. Ina iya yi. Ka je gidan gidana guda biyu a Katsina, kowanne ya wuce wannan kuɗin da ake magana. In misali magana bai da kuɗi ce, ina iya camfanar da wa'annan gidajen, in anshi kuɗin, in je in sai wannan fom ɗin, a zo a yi wannan abun. Wallahi tallahi ba shi ba ne. Abubuwa dole za ka fara, akwai wanda zai fara su. Dole a rayuwar duniya akwai wanda zai fara wani abu. In ya ci riba, fine. In ma bai ci ba, ya dai fara, is a social change. Now, to ba ma wannan ba, lokacin da na ce ba zan ba ni iya sayan fom ɗin naira miliyan 21, sai kuma na wada dalili da na ce saboda ka ce ɗan takarar gwamna sai ya ba da naira miliyan 21, abin da kake koya mai sata kake koya mashi in ya shiga ya gwamna. Kuma na faɗi dalili na, na faɗi dalili na, na ce gwamna dai, aikin gwamna, albashin gwamna naira miliyan 2 ne da dubu 200 duk wata. So in sai mutum ya bada naira miliyan 21 kamun ya sai form, sai ya bada albashin gwamna na wata 10, kusan shekara ɗaya cikin shekara 3 da zai yi, sai ya bada albashin gwamna na wata 10, sannan ka bashi form ka ce je takara. Jama'a, kuna ganin an yi adalci? It's my only reason. Kuma ina so in faɗo wani abu. In ka duk kuna ne kuna bibiyar PDP, kuna ganin abu da ke faruwa. Ku sai ku ɗauki sunayen mutanen da suka riƙa sayan forms a ko'ina a ƙasar nan, ba wai Katsina su kawai ba, ko'ina a ƙasar nan, ko'ina, ba rage maka ko'ina ba, ko'ina a ƙasar nan. Ka ɗauki sunayen mutanen da suka sayi form za su yi takara a jam'iyyar PDP, kashi 95, akwai mutum biyu ko uku wanda ban gaskiya ban san, ban taɓa jin su ba, so ban san inda suke ba, amma dai kashi 95 waɗanda na gani as a jiya, waɗanda suka saya a jiya, duka they are politically exposed people. Ko dai sun taɓa kwamishina, ko sun taɓa wani, ko sun taɓa wani abu wanda siyasa ta basu. Kashi 95. To ina so in sanar ku da wani abu. Wallahi, wallahi, ka ji na rantsi muka har sau biyu, wallahi duk wanda ya shiga siyasa, ya riƙe mukamin siyasa, ya yi kuɗi da mukamin siyasa, to cikin uku abu ɗaya ya yi. Cikin abu uku ɗaya ya yi: ko dai sata ya yi directly, ko sata kuɗi ya yi, ko me ya yi, yana iya sata kuɗi, a ɗauko mashi kuɗin straight ya je ya zama nashi, yadda ake sata, ko kuma munaƙisha ya yi da almundahana. Abinda yadda ake munaƙisha da almundahana kun kowa ya sani. Kana iya ba da kwangiloli ka ƙara kuɗin, kana iya cewa kaza kaza, ka riƙa sai da kwangiloli, ka riƙa cewa a ba kuɗi kaza, ko kuma duka guda biyun yayi, yayi almundahana, yayi sata. Duk wanda ya zama politically exposed, take it from me, wallahi in dai ka shiga aikin gwamnati ka yi kuɗi, to wallahi kai ɓarawo ne, ko kuma ka yi almundahana, ko kuma ka haɗa gaba ɗaya duka ka yi su.
Therefore, ni personally ba na da wani dalilin da zan shiga aikin gwamna domin in sata. Wallahi, wallahi ban so. So the politically exposed people da ke akwai, mu tsaya mu lura da ko su waye, mu ga kuma abubuwan da suke yi da abin da ya kawo. Waɗannan su ne dalilai na ni ba zan iya zuwa in fidda waɗannan kuɗin in sai wannan fom ɗin ba na jam'iyyar PDP, saboda ya yi tsada. Now, wasu da suka ga wannan rubutun sai suka ce mani, wasu abokaina ne a Abuja, da suka ga wannan rubutun suka ce mani su za su sai mani wannan fom ɗin. Na ce musu kuɗin ku ne, in kun ga dama ku je ku saya. In fa wani ya kira daga Norway, ya kira ni ya ce mani shi yana so ya bada gudunmawa ta sayan wannan fom ɗin, ga shi ya gani a cikin a Facebook. Ashe ni ban san, ban gane ko ashe wani ɗaya daga cikin yaran da muka tura Norway ne lokacin muna aiki a PTDF. Allah ya taimake shi can ya samu aikin shi, ya zanna can. To daga baya da Salisu Majigiri ya zo ya iske da inda nike, ya gaya mai, ya ce ya yanke hukunci zai yi takarar nan ta gwamna, zai je ya sai mai wani takarai. Har inda nake zo iske ne. Sai ce to Allah ba sa, Allah taimaka. Sai ya ce mani, to kai yaushe ka je ka sai fom? Sai na ce mashi, haba haba ciyaman, shi kenan dande ni bakin uwa ne. Ka shekara 3 kana ce ma wa'annan 'yan jam'iyya ba ni ƙaunarsu, kai ne mai son su. Kowa ya yarda, masu zaɓen nan duk gaba ɗaya sun yarda kai ne mai son su, ni ban son su. Sai kuma a zo sai zaɓi mai son su, su ban mai son su. Ai ni ba bakin uwa gare ni ba, na san that is not possible. And initially ma tunda muke wannan magana da ba za ka saya ba, saboda kai na san ka cikin wa'ancan wa'an suka, ni na sani a cikin raina za ka fi zama comfortable kai aiki da ni dan kai aiki da wancan guda uku. Ni na sani, saboda mun yi aiki da yawa, mun san yadda abin nan yake. Da wurin ka za mu zo mai barbarar delegate din ai. To tunda kuma kai kana nema baka ne cewa ka su zaɓe ka zaɓe ni, kuma sai ka ce mashi. So cikin contact ɗin da yake yi, gaskiya ya zo na kuma ya gaya mani, kuma na ga amsar da bashi. So it's true, wa'annan mutanen da suka ce ma za su sayi min a Abuja, su ma na kira su na ce masu kar ku sai ka ce ku je ku kashe kuɗin ku gaban za ga wofi, saboda the truth is shi wanda nake tunanin ya fi kowa delegate a jihar Katsina ya ce shi ma zai shiga wannan takarai. Kuma duk wa'annan mutanen da za su yi zaɓen nan, dukkansu kallo na suke yi wanda bai san su mai so a rusa su, shi kuma kallon shi suke yi wanda ke son su mai so a basu. So babu ko yiwuwa ko mutum waye ya zaɓi wanda yake ganin bai san shi da wanda yake ganin yana son shi. So that is just the point. Amma na faɗi dalili na yin wancan abun, wanda dama in ka bar mutane suka zama suna da absolute power, to za a samu matsaloli a ko inda ake a rayuwar duniya. Now, sai tambayar ka ta ƙarshe, ina jin ita ma ta biyun ka zama satisfied. Tambayar ka ta ƙarshe, to in ban sai fom ba mu yi kuma zan yi? To za mu ci gaba da tattauna da mutane irin ku, mu ga abin da Allah zai yi. That's the only answer I will give you. Na kuma gode, Allah saka muku da alheri, Allah ya tabbatar.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
PDP jam'iyyata, bar so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.